الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 11 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir na Suratul Baqara, muna kuma kan aya ta 285. Wannan shine darasinmu na 269 a cikin wannan sura. Da farko muna maraba da baƙinmu, Malam Musa Adam mai hula daga jihar Gombe, wanda suka zo tare da tawagarsa domin gabatar da ta'aziyyar rasuwar malaminmu a Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim. Muna musu barka da zuwa, muna kuma musu addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan ƙoƙari nasu da wannan zumunci nasu cikin mizanin ayyukansu. Kamar yadda suka zo lafiya, muna addu'a Allah ya mai da su gida lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan wannan ƙoƙari nasu. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu masu ba da gudunmawa a cikin sha'anin da'awa da addini, Alhaji Kabiru Sharifawa, mahaifiyarsa ta rasu kwanaki 9 da suka gabata. Musata a addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah sa ta huta, Ubangiji ya ji kanta, ya yalwata makwancinta, Allah ya haskaka mata kabarinta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta. Duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu da rahama. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa mu cika da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Manzo sallallahu alaihi wasallama yayi imani da abin da aka saukar masa daga ubangijinsa, wal mu'minuna haka nan ma mu'minai. Kullun amana billahi, kowannensu yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusulihi da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, suna cewa ba ma nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. Wa qalu sami'na wa ata'na, suka kuma ce mun ji kuma mun bi. Ghufranaka, muna roƙon gafararka ya Allah, wa ilaikal masir, gare ka kadai makoma take. Mun tsaya akan sharhin faɗarsu wa qalu sami'na wa ata'na, da suka ce mun ji mun bi. Wannan ita ce ɗabi'ar mumini yayin da ya ji Maganar Allah subhanahu wata'ala ko maganar manzansa, ya nuna ya ji, ji na fahimta da yarda da karɓa, sannan kuma ya yi biyayya ta hanyar miƙa kai da ayyuka da abin da wannan maganar ta ƙunsa. A Shekul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 14, shafi na 136, yana cewa, yana magana akan wannan gabar, wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce mun ji kuma mun bi. Yake cewa wannan magana tasu suna ikirari ne, suna tabbatar da wasu rukunai ne guda biyu na imani, wanda akan su ne imani ya ginu, akan su ne imani yake tsayuwa. Su ne as-sam'u al-mutadamminu lil qabul, wato ji, jin nan wanda ya ƙunshi karɓa, wato karɓar umarni da kuma aiki da shi. Yace la mujarrada sam'il idrak al-mushtarak bayna al-mu'minina wal kafirin, ba kawai ji na riska ba, ba kawai na aji sauti ya shiga kunne ba, wanda wannan da mu'minai da waɗanda suke kafirai duk sun yi tarayya a nan. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku zamo kamar waɗanda suka ce mun ji alhalin ba su ji ba. Ma'ana sun ji da kunnuwansu, amma kuma jin da suke yi ba ji ne na fahimta ba, ballantana su yi aikin da suka abin da suka ji. Ya ce bal sam'u fahmin wa qabul, wato ji ne na fahimta da kuma karɓar abin da suka ji na su yi aiki da shi. Ce almutadamminati, yawa ya ce kuma wathani, rukuni na biyu, at-ta'a, shine biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan biyayyar, ya ce almutadammina likamali linqiyadi wal imtithali lil amr, biyayyar da ta ƙunshi kamalar miƙa wuya da kuma aiki da umarni. Cewa hadha aksu qawli al ummati al ghadabiyya sami'na wa asaina. Wannan abin da mu'minai suka yi ya saba wa abin da al'ummar da Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa suka yi, da yadda suka ce sami'na wa asaina, mun ji mun ki, mun ji ba za mu bi ba. Malam ya ce fatadammanat hadhihi alkalimat kamala imanihim wa kamala qabulihim wa kamala inqiyadihim. Waɗannan kalmomi sai suka ƙunshi kamalar imaninsu da kamalar karɓawarsu da kuma kamalar miƙa wuyansu. Saboda haka yana daga cikin sifofin muminai na gaskiya as-sam'u wa ta'a, su ji abin da Allah subhanahu wataala yake umartar su da shi, abin da manzansa yake umartar su da shi, sannan kuma su yi biyayya ga wannan abin da suka ji. Don haka muminai a nan Allah subhanahu wataala ya yabe su saboda mai? Saboda jama'u baina tasdiqi bil qalbi wal lisani wal inqiyadi bil jawarih. Sun hada tsakanin wato gaskatawa da zuciya, sannan da harshen su, sannan kuma da miƙa wuya da gaɓoɓinsu. Sun gaskata daga zuci, sannan kuma sun ainihin furta da bakinsu, sannan kuma sun miƙa wuya da gaɓoɓinsu. Jama'u bainal al-imani zahiri wal batin, sun haɗa imani na baɗini, imani na ɓoye shine abin da suka ƙudurce a zuciyarsu, da kuma imani na zahiri shine abin da suka furta da bakinsu, sannan kuma suka aikata da gaɓoɓinsu. Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz shi ma yana ishara zuwa ga wannan ɗaukaka da daraja da yabo da Allah subhanahu wataala ya yi wa muminai yayin da suka ji maganar Allah suka nuna sun ji sun bi. Yake cewa daga baya al'amari ya riga ya tabbata cewa ga yadda al'amarin yake, sai Allah subhanahu wataala bayan sun ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi, sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala bit tadarru'i wal istikana, sun miƙa wuya, sun kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, sun kankantar da kansu gare shi. Sai Allah ya yabe su, ya yi musu yabo a cikin wannan aya, ci amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Allah ya yabe su, ya yi musu shaida da cewa sun yi imani kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi imani. Wato gabanin Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana musu tausayawar da zai yi musu, tausayawar sa gare su, da kuma yaye musu damuwar da suka fada cikinta sakamakon mummunar fahimta Ko kuskuren fahimta da suka yi wa faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya gaya musu, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, idan kuka bayyana abin da yake cikin zukatanku ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi a kansa. Suka kuskure wajen fahimtar wannan, don haka sai suka shiga damuwa. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaye musu wannan damuwar. Gabanin ya yaye musu damuwar, sai ya yabe su, ya yabe su saboda da suka miƙa wuya. Ya ce to wannan shine thamaratu ta'a wal inqita'u ila Allah. Duk sanda mutum ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya yanke komai nashi koma ga Allah subhanahu wata'ala, to wannan shine sakamakon abin da zai samu, shine yaban Allah subhanahu wata'ala. Yace kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna kishiyar haka ga Banu Isra'il, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya soke su saboda sun yi akasin wannan, sun ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun ki, mun ji mu ba za mu bi ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ƙara musu wasu wahalhalu akan nasu, ya kuma riƙa wajabta musu wasu abubuwa masu nauyin gaske, wanda ƙarshe suka fada cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da talauci da kora daga gidaddajinsu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana, wanda shine kuma samara sakamakon bijirewa Allah subhanahu wata'ala da taurin kai wajen yi masa da'a. Suka ce gufranaka, muna roƙon gafararka. Wannan maf'ulun ne li fi'lin mahzuf, ay nas'aluka ghufranaka ko narju ghufranaka, muna roƙon gafararka ko muna fatan samun gafararka. Abinda ake kira al-ghufran shine satrul dhunub, a sitirta maka zunubanka, a ɓoye maka zunubanka, a rufa maka zunubanka, sannan kuma Ubangiji ya yafe maka. Wannan shi ake cewa gafara. Suka ce ghufranaka, muna roƙon gafararka ya Ubangiji. Rabbana, ya Ubangijinmu. Asalin yadda jimla take ya rabbana, sai aka shafe ya ɗin, ce rabbana, to ya Ubangijinmu. An shafe ta ikhtisaran wa tayammunan wa tabarrukan bil bada'ati bismir rabbi, dan a takaita zancen, sannan kuma a samu albarkar farawa da sunan Allah. Maimakon su ce ya rabbana, su fara da ya, sai suka shafe ya ɗin, sai kawai suka ce rabbana, domin su samu albarkar farawa da sunan Ubangiji subhanahu wata'ala ar-rabb. Don haka nan a nan sun haɗa ihsani da imani da aiki na ƙwarai, sannan kuma suka ƙara da tsoro na Ubangiji subhanahu wata'ala da neman gafararsa. Domin yayin da suka ce gufranaka, suna neman gafararsa, wannan alama ce ta cewa akwai tsoronsa a cikin zukatansu. Suna jin tsoron kamun Ubangiji subhanahu wata'ala da azabarsa, domin lalle su masu gazawa ne a cikin duk abin da zai yi umarni da shi ko ya hana. To sai suka nemi Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Suna buƙatar wannan gafarar, suna da buƙatar wannan gafarar daga ubangijinsu. Saka suka ce gufranaka rabbana. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah akan wannan gabar ta faɗar Allah gufranaka rabbana wa ilayka basir, yace lamma alimu annahum lam yuwaffu maqamal imani haqqan, yayin da suka san cewa ba ta yadda za a yi maqamin imani su iya bashi haƙƙinsa, cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, manzannin Allah da littattafan Allah, sun yi imani da dukkanin rukunai na musulunci, sun san cewa wannan imanin akwai haƙoƙi da yawa da suka rataye da shi. Yana da wahala mumini ya cika waɗannan wato haƙoƙin gaba ɗaya. Sun san cewa wannan imanin yana buƙatar miƙa wuya, yana buƙatar jayuwa zuwa ga dukkan wani umarni na Allah subhanahu wata'ala da yin shi bisa yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya buƙace ka kai bawa kai. Sun san cewa waɗannan haƙoƙi abu ne mai wahala su iya cika su kamar yadda ya cancanta. Wa annahu la budda an tamila bihim ghalabatu at-tiba wa dawa'i al-bashariyati ila ba'd at-taqsir fi wajibat al-iman. Suna sane da cewa dole ne wato ɗabi'a ta rinjaye su wani lokaci, ɗabi'a su ta ɗan adam da irin kiraye-kirayen mutuntaka da ke tare da su, lokaci za ta ja su zuwa ga Su gaza yin wani abu yadda ya kamata su yi shi. Sun san wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da wannan gazawar. Bahaushe yana cewa tara yake bai cika goma ba. To wannan taran ma akwai zuƙi a ciki. Ba annabawa ba, waye zai kai wannan adadin? Saboda haka wannan cika gomar ko cika tara ko takwas ma abu ne mai wahalar gaske. Dole sai an kasa kaiwa wannan matsayin. To saboda haka akwai gazawa a cikin wani abu da ya wajaba a kansu su yi, wanda wannan imanin yake hukunta musu. To suka san cewa babu abin da zai ɗinke wannan barakar, la yalummu sha'tha dhalika illa maghfiratullahi azza wajal. Ba abin da zai ɗinke wannan barakar, wannan gibin da za a samu cikin haƙoƙin Allah subhanahu wataala da suka rataye da wuyansu, sai neman gafarar Allah subhanahu wataala. Ita ce kawai za ta ɗinke musu wannan barakar. Don haka sai suka roƙi Allah subhanahu wataala gafara, suka ce gufranaka. Ce sa'aluhu ghufranahu alladhi huwa ghayatu sa'adatihim. Suka roƙi Allah gafararsa wanda shine maƙurar jin daɗinsu, maƙurar sa'adarsu, jin daɗinsu na haƙiƙa shine samun gafarar Allah subhanahu wataala. Wa nihayatu kamali, shine ƙololuwar kamalarsu. Saboda ka samun gafarar Allah subhanahu wataala wannan shine ƙololuwar abin da za su iya samu daga Ubangiji subhanahu wataala. Fa inna ghayata kulli mu'minin al-maghfiratu min Allah ta'ala. Ghayar kowane mu'mini, ƙarshen abin da yake fata ya samu daga Allah subhanahu wataala shine gafara. Ubangiji ya gafarta masa, ya rufa masa asiri, ya lulluɓe masa zanubansa, ya yafe masa. Wannan shine gayar abin da suke bawa yake nema. To sai suka roƙi Allah wannan, suka ce gufranaka, muna neman gafararka ya ubangijinmu. Wa ilaikal masir, makoma gare ka kawai take. Anan aka kaddamar da khabar wa ilaika, sana mubtada din ya zo daga ƙarshe, wa ilaikal masir ay al masiru ilaika. Wannan an gabatar da khabar don ifadatul hasr, nuna maka cewa babu wata makoma ta ƙarshe sai ga Allah subhanahu wataala. Duk guje-gujen ɗan adam, duk inda zai tafi, ƙarshe dai zai koma ga Allah. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Saboda haka duk inda zaka ka tafi, ƙarshe dai zaka dawo ka koma ga Allah subhanahu wataala. Ilaikal masir, makoma ta ƙarshe gare shi kawai take, ba ga wani ba. Wanda ita wannan makoma ita ce ranar gobe kiyama, kamar yadda Allah subhanahu wataala cikin wannan sura ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ko ku kiyaye wani yini wanda ake mayar da ku a cikinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine ranar gobe kiyama. Allah ce wa ila Allah turja'ul umur, ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya shi kaɗai. Ala ila Allah tasirul umur, Allah ce zuwa ga Allah kaɗai al'amura suke komawa. Wa makhtalaftum fihi min shay fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da za ku yi saɓani a kansa, to hukuncinsa yana zuwa ga Allah ne. Ku yi hukunci da shari'arsa. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya saukar muku da abin da za ku koma bisa shari'a ku nemi hukuncinsa. In ma ba ku yi hukunci ba, to akwai hukunci na ƙarshe wanda shi ma zai koma. Fa hukmuhu ash-shar'i wal qadari, hukuncin wannan abun na shari'a yana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. In bawa zai yi wa Allah biyayya, in zai masa biyayya, to akwai hukuncin abin da zai yi saɓani a kansa a cikin littafinsa. In ma ba za su yi masa biyayya ba su hukunta littafinsa, to ƙarshe dai shi zai yi hukunci dai a tsakaninsu kan wannan abin da suka yi saɓani a kansa. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai ne kake hukunci tsakanin bayanka akan abin da suke saɓani a kansa. Saboda haka a nan za mu ga cewa muminai sun haɗa da imani ga Allah subhanahu wataala, da mai da al'amari gare shi, da miƙa wuya gare shi, sannan kuma da tsoron haɗuwa da shi ranar gobe kiyama, tsoron zunubansu da kuma buƙata zuwa ga gafararsu. Walam yudlu ala Allah bi ilmihim, ba su riƙa yi wa Allah kuri da ayyukansu ba, suka nuna cewa ai sun yi imani. Allah subhanahu wataala ya yabe su da wannan, ce amana rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Su ji cewa wannan yabo da Allah ya yi musu shikenan, su riƙa kuri da wannan, ba su yi ba, sai suke jin cewa akwai gazawa tare da su. Saboda haka sai suka nemi gafararsa, to Allah ka gafarta mana. Kuma suka nuna tsoron abin da zai riske su idan ba su samu gafara ba, saboda makomarsu zuwa gare shi take, ƙarshe dai za su koma gare shi. Saboda haka babu wani wanda baya buƙatar gafarar Allah subhanahu wata'ala cikin bayansa. Babu wanda ya fi ƙarfin neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala, babu wanda ya fi ƙarfin neman rahamar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka dole ne bawa ya nemi gafarar Allah da rahamarsa, sannan ya yi itirafi, ya yarda cewa shi mai laifi ne, kuma ya yarda cewa shi mai komawa ne ga Allah subhanahu wata'ala, babu makoma sai zuwa gare shi. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam: fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ce wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Allah ce fa'lam, ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minin, ka nemi gafarar zunubinka, ka nema wa mu'minai gafarar zunubinsu. Allah yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ka nemi gafarar zunubinka, duk da cewa Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa dukkan zunubansa, idan ma sun faru to ya yafe masa. To amma duk da haka Allah ce wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina, ka nema wa mu'minai gafarar zunubansu, wal mu'minati, ka nema mu'minai maza da mata gafarar zunubansu. Sai Allah ce wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah ya san majuyarku, sannan ya san makomarku. Ubangiji ya san ina za ku juya ku koma, ya san kuma ina ce makomarku ta ƙarshe. Saboda haka neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala wani abu ne da yake laruri dole ga kowane musulmi. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan kansa Allah ce ya nemi gafara, kuma haka yake yi, yana neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala, yana tuba gare shi a kullum sau 100 kamar yadda ya faɗa. A kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nemi gafarar Allah, zai tuba zuwa gare shi sau 100, duk da gafarar da Ubangiji ya yi masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ubangiji ya gafarta masa zunubinsa wanda ya gabata da wanda ya jinkirta. To amma duk da haka bai gushe ba, yana neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna. Babu ɗaya daga cikinku da aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Babu wani ɗaya daga cikinku wanda aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Qalu wala anta ya Rasulullah, suka ce har kai ma ya ma'aikin Allah. Qala wala ana, ya ce har ma ni, illa an yataghammadani Allahu bi rahmati, sai dai Allah subhanahu wataala ya lulluɓe ni da rahmarsa. Illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl, Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa da falalarsa. Saboda haka babu wani wanda baya buƙatar rahmar Allah, baya buƙatar falalarsa, duk matsayinsa a gurin Allah subhanahu wataala. Faɗar Allah subhanahu wataala wa ilaikal masir, akwai fa'ida biyu a cikinta. Allah wa ilaikal masir, makoma zuwa gare ka take. Fa'ida ta farko, muminai a karan farko sun yarda da cewa mafarar komai daga Allah ne, domin sun ce lillahi, domin Allah ya gaya musu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa duka na Allah ne, ma'ana halittarsa ce, mulkinsa ne, sannan kuma shi ke da iko akan komai, babu abin da yake fin ƙarfinsa. To yayin da mutum ya yarda da wannan, ya yarda da almabda, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine mamallakin komai, shine mahaliccin komai, komai daga wajensa yake. To wannan shine aslul iman. Asalin imani shine mutum ya yarda da almabda, cewa farkonsa daga ina ne.
To kuma wannan asulul iman bil mabda sannan kuma zai sa shi ya yadda da al-ma'ad, cewa ƙarshensa kuma zuwa gare shi ne, ƙarshensa zuwa gare shi ne. Mutumin da ya bar imani da Allah to shine yake shiga cikin ruɗu, ya rasa ta ina ya fito kuma ina zaya. Saboda ya yi ta rayuwa a cikin ɗimuwa, bai san alƙiblarsa ba, bai san manufar halittarsa a bayan ƙasa ba. Amma mutumin da ya san daga Allah yake, ya san ilaihil masir, makomar kuma zuwa gare shi ne. To fa'ida ta biyu, idan bawa ya san cewa ilallahi masir, makoma zuwa ga Allah take, in ya fahimci wannan, ya yarda da wannan, zai da cewa in aka koma kuma wajen Allah subhanahu wata'ala to babu mai hukunci kuma sai shi, babu wanda zai yi hukunci sai shi. Don haka babu wanda zai masa ceto in ba da izininsa ba, in ba da izinin Allah ba. To in ya fahimci wannan, ya yarda da wannan, to wannan zai sa shi ya yi ikhlasi wajen bin Allah subhanahu wataala, ya tsantsanta Allah subhanahu wataala da bauta, ya yi masa da'a, ikhlasinsa ga Ubangiji ya zama cikakke. Sannan kuma zai yi ƙoƙarin ya ga ya kauce wa laifuffuka, saboda ya san ƙarshe dai za a haɗu. Duk inda ya je ya komo, ƙarshe dai za a haɗu. To wannan zai sa shi ya yi ikhlasi ta yadda haɗuwar ta yi kyau. Sannan Allah ci gaba da cewa la yukallifu Allahu nafsan.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta mawlana fansurna 'ala al-qawmil kafirin.
To wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin wannan sura. Yadda Allah ya nuna mana wannan aya ta ƙarshe, ya nuna mana kuma ayar ƙarshe a cikin mushaf gaba ɗaya. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai, baya ɗora wa wani rai sai abin da zai iya. Laha ma kasabat, abinda sakamakon abinda ta aikata mai kyau nata ne, nasa ne. Wa alaiha maktasabat, sakamakon abinda ya aikata mara kyau shi ma nasa ne. Rabbana la tu'akhidhna, ya ubangiji kada ka kama mu da laifi, in nasina, in mun yi mantuwa, aw akhtana, ko mun yi kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran, ya ubangijinmu kada ka dora mana wani nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama yadda ka dora ma waɗanda suka gabace mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ya ubangijinmu kada ka dora mana abinda ba za mu iya ba. Wa'fu anna, kuma kai mana afwa, warhamna waghfir lana, kuma kai mana gafara, warhamna, kuma ka ji kanmu. Anta maulana, kai ne majibincin lamarinmu, fansurna alal qawmil kafirin, ka kuma taimake mu akan mutane kafirai. Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an juz'i na 1 shafi 264 yana cewa wannan ayar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wannan gabar yace hadha aslun azimun fid din, wannan wani jigo ne, wata ka'ida ce babba a addini mai girman gaske, wa rukunun min arkani shari'atul musulmi, kuma rukuni ne daga cikin rukunan shari'ar musulmi. Sharrafana Allah subhanahu wa ta'ala ala al-umam biha, ubangiji ya bamu, ya ɗaukaka mu, ya girmama mu da wannan Ƙa'ida da wannan rukuni akan sauran al'ummu. Falam yuhammilna isran, Ubangiji bai ɗora mana wani nauyi ba. Wala kallafana fil mashaqqati amran, babu wani umarnin da ya ɗora mana mai wahala wanda ya fi ƙarfin mu. Wa qad kana min salafi bani Isra'il idza asaba al-bawl thawba ahadihim, idza asaba al-bawl thawba ahadihim qaradahu bil miqrab. Ɗayansu, ɗaya daga cikin magabatan Banu Isra'il, idan fitsari ya ɗiga a cikin tufar ɗaya daga cikinsu, to zai ɗauko kamar wuƙa ko almakashi ya kankare wannan abin ɗin, wato sai dai ya ɗauko almakashi ya datse inda fitsarin ya taɓa a jikin taguwarsa, wato ba wankewa zai yi ba, sai dai ya yanke gurin. Ga yadda kake ji da boil ɗinka mai tsada, wani yaro ya zo tsula maka fitsari a kai, ko kai ka tsare ta rana wani za baka yaro ya tsula maka fitsari, ce to a kawo almakashi ka yanke gurin. Fa khaffafa Allah ta'ala dhalik, sai Allah subhanahu wata'ala ya sassauta ma wannan al'umma, sai zanto ba wannan ba ne hukuncin. Ila wadha'ifa 'ala al-umami hummiluha, da ayyuka daban-daban da aka ɗora wa al'ummun da suka gabata, mu kuma sai aka sassauta mana su. Wa rafa'aha Allah ta'ala an hadhihi al-umma, amma Allah ya ɗauke ma wannan al'umma. To wannan yana nuna maka sauƙin wannan addini na musulunci. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi, hukunce-hukuncensa hukunce-hukunce ne masu sauƙi waɗanda ake yin la'akari da halin da mutum yake ciki wajen ɗora masa wannan hukunci ko wajabta masa wannan hukunci. Fala yujabu ala al-marid ma yujabuhu ala sahih. Mara lafiya ba a ɗora masa abin da ake ɗora mai lafiya, ba a wajabta masa irin abin da ake wajabta mai lafiya. Matafi ba a wajabta masa irin abin da ake wajabtawa mazaunin gida. Haka nan wanda yake gajiyayye ko saboda tsufa ko rashin lafiya, shi ma ba a wajabta masa abin da aka wajabta ma wanda yake da iko da ƙarfi da lafiya. Saboda haka Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya ɗora wa wani rai wani abu sai abin da zai iya. Wato Ubangiji baya ɗora masa abin da ba zai iya ba, abin da yake da kunci a cikinsa baya ɗora masa abin da zai takura masa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora ma wani rai sai abin da ya bashi iko a kansa, abin da yake da ikon aiwatarwa shi Allah yake cewa to ya aiwatar. Allah ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon ikonku, sannan ku ji kuma ku bi. Wannan ka'ida ce da take shiga kowane aiki, kowane irin aiki, kowace farilla daga cikin farillan musulunci. Fattaqullaha mastata'tum, wannan doka ku kiyaye ta gwargwadon abin da Allah ya ba ku iko a kansa. Abin da ba ku da iko a kansa ba ɗora muku wannan ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sauki Ubangiji yake nema da ku, yake nufi da ku, ba tsanani ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, lace bai sanya muku kunci a addini ba. A cikin sahihain hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Idan na umarce ku da abu, to ku yi shi iya iyawarku, abinda kuma na hane ku to ku rabu da shi, ku guje shi. Imran ibn Husayn ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa yana da basir da yake taso masa wani lokaci ya hana shi sakat, yaya zai yi sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan fa in lam tastati' fa ala jab. Kai sallar ka a tsaye in zaka iya, in ba zaka iya ba to kai a zaune, in ba zaka iya ba kai ma a kishingide. Ibn Abi Hatim ya fitar da riwaya daga Hammam yake cewa, Hammam ibn Yahya al-Auzi yake cewa wani mutum ya tambayi Al-Hasan, Hasan al-Basri rahimahullah, yake cewa rajulun Ja'ala ala nafsihi shay'an fi nadhrin wa huwa la yajiduhu. Mutum ne yayi bakancan wani abu da zai yi wa Allah, amma abin nan ya rasa, bai samu ba. Yayi bakanci, sannan da ƙarshe ya kasa cika wannan bakancin, saboda abin da yayi bakancin da shi ya rasa, bai samu ba. Lafiya ce bai da ita, ya ce in ya warke zai yi sadaka da miliyan 1. Ya buga ya buga, ba a samu ba. To ya zai yi? Sai Hassan al-Basri ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah ba ya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. To wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wannan magana domin ya ture abin da ya ɗarsu a zuciyarsu na fahimtar da suka yi bisa kuskure. Allah ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Idan ku bayyana abin da ke zukatanku ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi. Suka fahimci cewa ashe har waswasi da saƙe-saƙe da za su bijiro musu a zuciya sai Allah ya musu hisabi. To shine Allah subhanahu wataala ya nuna musu a'a, ai asali a dokar Ubangiji subhanahu wataala baya ɗora wa rai sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka wannan abin da yake khataratun nafs, khawatirun nafs, alwasawis allati ta'ridu ala nafs, wannan asali daman baya daga cikin abin da Allah ya kallafa wa bawa akan cewa ya iya ture shi ko da yaushe. Saboda haka zai iya bujuro masa, ko da ba zai miƙa wuya ya ba da kai bori ya hau ba. To amma dai bijiro masa ɗin da zai yi a wasu lokuta ba yadda ya iya, domin abu ne kawai da zai faɗo masa kwatsam ba tare da ya shirya masa ba. Shi ne yasa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa fanafa bidhalika ma tawahhamu. Ubangiji ya kore abin da suka yi wa kuskuren fahimtarsa, suka yi wahaminsa, min annahu yu'adhibuhum bil khatarat allati la yamlikuna daf'aha, cewa Allah yana zai azabta su akan abin da yake ɗarsuwa a zukatansu wanda kuma ba za su iya ture shi ba. Wa annaha dakhilatun tahta taklifihi, suka yi zaton cewa wannan abin ma da yake ɗarsuwa a cikin zukatansu wani abu ne da Allah ya kallafa musu cewa sai sun guje shi, in ba haka ba Allah ya kama su. Fa akhbarahum annahu la yukallifuhum illa wus'ahum. Allah ya ba su labarin cewa baya kallafa musu wani abu sai abin da za su iya. Yace to wannan shine bayanin da Ibn Abbas a karatunmu na baya yake cewa fanasakhaha Allahu anhum biqawlihi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shine wannan bayanin da Allah subhanahu wataala ya yi musu na cewa waccan ayar ta farko ba man bata ƙunshi abin da ku kuke zato ba. Kuna zaton cewa waswasun kuma da za ku zo muku a zuciya Allah zai kama ku da wannan, ba haka ba ne, dan ai Allah baya kallafa wa rai abin da yafi ƙarfin sa. Don haka wannan ma tun farko baya daga cikin abin da Allah zai kama ku da shi, ku ne kuka yi zaton haka. Shine ma'anan nasku a nan, gusar musu da wannan kuskuren fahimta da ke zuciyarsu ita ake nufi, ba wai ma'anar aya ce gaba ɗaya ta tashi ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa qad tadammana dhalika anna jami'a ma kallafahum bihi amran wa nahyan fahum mutiquna lah. Wannan fadar Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ta nuna cewa dukkan wani abin da Allah ya umarci muminai da shi, umarni ne ko hani ne, to za su iya. Babu abin da Allah subhanahu wataala ya kallafa musu wanda ya wuce su. Qadiruna alaihi, suna da iko a kansa. Wa annahu lam yukallifhum ma la yutiqun, Allah bai dora musu abin da ba za su iya ba. Saboda haka a shari'ar Allah babu at-taklif bima la yutaq, a dora wa bawa abin da ba zai iya ba, babu. Akwai waɗanda suna da ra'ayin cewa Ubangiji yana ɗora wa bawa abin da ya fi ƙarfinsa, ana kallafa wa rai abin da ya fi ƙarfinsa, sai dai lokacin da ya zo aikatawa Ubangiji ya ba shi damar aikatawar, in kuma bai samu ba Ubangiji ya fi masa, amma a karan farko ana iya ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa. To Ibnu Taymiyyah yana cewa wannan fahimtar kuskure ce, kuskure ce. A cikin shari'ar musulunci babu at-taklif bima la yutaq. Wanda ba shi da dukiya ko Ba shi da lafiya, daman can Ubangiji bai kallafa masa zuwa hajji ba. Cewa walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wannan istita'ar ita ce da take istita'a ce da take kasancewa tun gabanin fi'il, qabla al-fi'l la ma'a al-fi'l. Akwai istita'a tare da aiki, amma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kallafa wa mutum ne abin da zai iya. In ba zai iya ba, to daman can baya cikin waɗanda aka ɗora wa abin. Kai ya ɗauka shi ya shiga cikin abin da aka ɗora wa. Mutum ne baya iya tsayuwa, Ubangiji bai ba shi ƙafafuwa ba. Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ce a tsaya a gaban Allah ana masu khushu'i a cikin sallah. To shi daman bai shiga cikin wa qumu ba, tunda shi daman bai da kafa, saka baya daga cikin waɗanda aka kallafa musu. Ra'ayin cewa yana daga cikin abin wanda aka ɗora wa, sai dai in ya zo ya kasa yi, Ubangiji ya yafe masa wannan, amma yana cikin waɗanda aka ɗora. Shi ne Ibn Taymiyyah yake cewa a'a, wannan faɗar Ubangiji subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha yana nuna cewa babu wani kowane ne, sawa'un qabla al-fi'li aw ma'a al-fi'li, Ubangiji baya kallafa wa sai abin da zai iya. Mala yake cewa wallahu ta'ala amara bi ibadatihi wa dhamina arzaqahum, amarahum bi ibadatihi wa dhamina arzaqahum. Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayansa su bauta mishi, shi kuma ya lamunce musu arzikinsu, cinsu da shansu shi zai ba su. Fakallafahum min al'a'mali ma yas'unahu, ya kallafa musu aikin da za su iya cikin yalwa, ma yas'unahu da za su iya aikata shi cikin yalwa ba cikin kunci ba. Wa a'tahum min ar-rizqi ma yas'uhum, ya ba su arzikin da zai yalwace su duka. Fataklifuhum yas'unahu, taklifin da Ubangiji ya musu na dora musu ibada, wannan ya wato suna iya aikata shi cikin yalwa. Sannan wa arzaquhum tasa'uhum, arzikin su ko arzikin su kuma zai yalwace su, zai ishe su, zai kai ga kowa da kowa. Fahum fil wus'i fi rizqihi wa amrihi, suna cikin yalwa cikin umarninsa da arzikinsa. Kalmar illa wus'aha, kamar yadda za mu yi bayani, tana nuna cewa ɗakar da kake da ita ta kai wannan aiki ɗaka ce wacce har ta fi aikin ma, wato ta yi wa aikin yawa. Damar da kake da ita kai wannan aiki ta ma yi wa aikin yawa, za ka yi aikin har ta yi saura. Yanzu ka tashi sallah da lafiyarka da ƙarfinka, ka yi alwala, ka yi tsaya ka kalli gabas, ka yi kabbara, ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka ɗago, ka yi ruku'u, ka yi sujada, haka gama. Energy ɗin da Allah ya baka na kai sallar ya ma sallar yawa. Saboda haka amrullahi fi si'a, shi yasa illa wus'aha, abinda zaka yi shi fi si'a, saboda babu haraci, babu kunci. Ba wai abinda zaka yi da kunci da takurwa ba, akwai abinda fi hududi taqatika, energy ɗinka da ƙarfin da Allah ya baka zaka iya abin, amma kuma zaka yi shi a takure. To wannan baya daga cikin abin da Allah ke ɗora bawa, ko da zai iya, ko da yana ƙarƙashin ɗakarsa. Shi yasa Allah ce fa'ala ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Ya ce yutiqunahu, ba la yutiqunahu ba, yutiqunahu a ce fidya, saboda za su yi shi a takure. Tsoho ne ya tsufa tukub, wataƙila in ya ɗau azumin zai kai amma a jigace, ko mara lafiya zai kai azumin a jigace, wurjan wurjan. Suka ce fidyatu ta'am miskin ga wanda yake tsoho ba zai iya ba, ko kuma wata rashin lafiyar da ta riga ta ci ƙarfinsa ba a tunanin warkewa, fidyatu ta'am miskin. Saboda haka kaga ashe ba wai takar gaba ɗaya aka ce ka bayar da ita gaba ɗaya ba. Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta maka abin da za ka yi har da rara a cikin damar da kake da ita, ƙarfin da kake da ita, da ikon da kake da shi, da inajin da Allah ya baka, har rara zai yi. Saboda haka fahum fil wus'i fi rizqihi wa amrihi, wasa'u amrahu wasa'ahum wasa'u amrahu, sannan wasi'ahum rizquhu, wasi'u afwan wasi'u amrahu, Sannan wasi'ahum rizquhu, umarninsa da ya musu umarni ne wanda ya yalwace su, sun yi za su yi shi cikin yalwa, sannan kuma arzikinsa arziki ne wanda shi ma ya yalwace su. Fa farraqa baina ma yas'u al-'abd wa ma yas'uhu al-'abd, wa hadha huwa al-la'iq bi rahmatihi wa birrihi wa ihsanihi wa hikmatihi wa ghinahu. Shi yasa arzikin da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar wa 'yan adam arziki ne da zai ishe su. Ubangiji subhanahu wataala tun kafin ma halittar ɗan adam ya riga ya tanadin masa abin da zai ci ya sha a bayan ƙasa. In ka ga wani yana yin wayo wayo yana cewa babu, ɗan uwansa ne ɗan adam ya cuce shi, amma Allah subhanahu wataala ya saukar masa da arziki. Yanzu arzikin Najeriya inda za a sake shi akwai wanda ba zai ƙoshi ba. Arzikin wasu 'yan tsirari in aka juye shi a Kano shikenan duk za mu ji wasai. To amma mutum ɗaya shi kaɗai ya tattara arzikin dubunnan mutane, ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin zuriyarsa, ya fi ƙarfin jikokinsa, har tattaɓa kunnensa. Amma kuma haka dai zai ci gaba da riƙewa. Saboda Allah ya sanya albarkatun ƙasa, albarkatun da ɗan adam zai ci a cikin ƙasa. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Ubangiji ya albarka a cikin ƙasa kuma ya kwatan ya sanya gwargwadon abincin da ɗan adam zai buƙata a cikin ƙasa. Saboda haka babu wani abin da ɗan adam Ubangiji bai tanadar masa ba. Sai da ya halicci ƙasa da duk abin da take buƙata sannan aka halicci ɗan adam. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam abin da zai ishe shi. A ce wai za a yi wani lokaci da abinci zai yi wa duniya kaɗan, wannan duk ƙarya ce. Sai dai azzalumai ne za su ƙara yawa. In suka ƙara yawa to kuma kaga wasu za su shiga takurwa. Shi ne nan Malam Ibn Taymiyyah yake faɗa, ya ce wa ta'ammal qawlahu azza wa jalla illa wus'aha. Ya ce kai la'akari da wannan maganar da ya ce illa wus'aha, kaifa tajidu tahtahu annahum fi si'atin wa minhatin min takalifihi. Karkashin wannan illa wus'aha zaka gane cewa bayan Allah subhanahu wataala suna cikin yalwa, suna cikin kyautar Ubangiji game da abin da ya kallafa musu ya wajabta musu na ayyuka. La fi dhiqin wa harajin wa mashaqqa, ba sa cikin kunci, ba sa cikin takuruwa, ba sa cikin wahala. Fa innal wus'a yaqtadi dhalika, domin yalwar tana hukunta haka. In aka ce an yalwata maka ana nufin baka cikin kunci, baka cikin takuruwa. Faqtadat al-aya anna ma kallafahum bihi maqdurun lahum min ghairi usrin lahum wala dhiqin wala haraj. Wannan ayar sai ta nuna mana cewa abin da Allah ya kallafa wa bayansa wani abu ne wanda yake za su iya ba tare da wahala ba ko kunci ko takurwa. Bi khilafi ma yaqdiru alaihi ash-shakhs, sabana abin da mutum zai iya yake da kudura a kansa, fa innahu qad yakunu maqduran lahu, bawa zai iya zama yana da ikon yin abu, walakin fi dhiqin wa harajin alaihi, amma zai yi cikin kunci da takurwa. To wannan baya daga cikin shari'ar Allah. Shine ma ja'ala alaikum fi ad-din min haraj. Al-haraj marfu'un an hadhihi al-umma. Babu wani abin da aka dora maka shi kai cikin kunci. Don haka duk abin da zai zama da kunci da wahala da takuruwa lokacin da zaka yi shi, to ko zaka iya yin shi Allah ya yafe maka, an sauke maka. Ko da zaka iya, in ya zanto zaka yi shi amma cikin takuruwa da wahala da matsatsi, to za a maka rangwame. Shine ka'idar da malamai suke cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wannan cikin al-qawaid al-fiqhiyya al-amma. Shi duk sanda aka ga akwai abu zai jefa mutane cikin wahala, to hukuncin shari'a shine a sassauta wannan abu. Shine a wata ka'ida idza daqa al-amru ittasa. Saboda ka koyaushe aka ga kunci to sai a ƙara buɗaɗawa. To haka shari'ar Allah take. Wa amma wus'uhu alladhi huwa minhu fi si'a fa huwa duna mada at-taqati wal majhud. Duk abin da aka ce maka An yalwata maka shi, to ba ana nufin abin da zaka tsotse gaba ɗaya abin nan ikonka ba, ƙudurarka ba, ba wannan ake nufi ba. Balle nafsihi fihi majalun muttasa, yana nuna cewa kana da fage a cikin wannan abin wanda yake da yalwa. Wa zalika munafil liddiqi wal haraj, ci wannan kuma ya saba wa kunci da takurwa, kamar yadda Allah ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, Allah yana nufin sauƙi ne gare ku ba tsanani ba. Shi yasa Sufyan ibn Uyayna game da wannan illa wus'aha yake cewa illa yusraha la usraha, wa lam yukallifha taqataha walau kallafaha taqataha, yake fahimta daga kalmar illa wus'aha, ya ce illa yusraha, sai abin da yake sauƙi, mai sauƙi gare ga dan adam, la usraha, ba abin da yake da tsanani ba, walam yukallifha taqataha, ba kallafa maka abin da zai tsotse dukkan karfinka ba gaba ɗaya. Walau kallafaha taqataha la balagha al-mashhud, da za a kallafa maka abin da zai tsotse ikonka gaba ɗaya, to da wahalar ta kai wahala. Saboda haka shari'ar Allah shari'a ce da ta zo da sauƙi, kuma babu wani addini da ya gabaci musulunci da ya zo da irin wannan. Kuma dukkan wata doka ma da ɗan adam zai zo ya shimfiɗa wa kansa bai bar ta Allah, to ba za ta samu wannan sauƙin ba. Ka duba dukkan wasu dokoki da mutane suke wa kansu, sai ka ga cewa waɗanda suka sa dokokin su ne farko da su karya, wanda suke zauna su rubuta dokar ba, ko ake zaɓar su su je su ne 'yan majalisar dokoki, to su kuma suka kowa karya dokar. Saboda shi ma wani abin sai ya je ya matsu ya taku, saboda haka sai zagaye ta. Amma a dokar Allah babu wannan. Wanda duk kaji ya ce wai abu kaza a shari'ance ya masa tsauni, ya masa wahala, to wannan san zuciya ce kawai. Shedan ne yake masa huɗu ba ko ya fitsare masa zuciya, amma ba dan wannan abin a karan kansa yana da wahala. Ka duba kakab dokokin shari'a, babu wani abin da yake da tsauri. Ce kaza haramun ne ka bashi. In ka duba a maimakon wannan abin da aka haramta maka guda ɗaya, abu nawa aka halatta maka kuma amma gwadadin wannan guda ɗayan da aka haramta maka. Ce kada ka ci naman mushi, kada ka ci alade misali, nama dabba iri nawa aka halatta maka kuma. To don me zaka ce sai ka ci aladen? Saboda me? Saboda alade. Ga raƙumi, ga shanu, ga tumakai, ga awakai, ga tsuntsaye, ga kifaye, ga maka ce kai sai ka ci alade. To kaga ai san zuciya ne, ba zai zo ya ce maka ai an takura ba, ce abu kaza ba kyau a daina, kun fiye tsanantawa. Akwai irin wannan da yawa, zaka ce abu kaza haramun ne, kun fiye tsanantawa. Ba mutane ga sunan da yawa ba sa yin abun, kuma suna nan cikin walwala, sun ma fi shi bai cewa an tsananta shi jin daɗin, amma shi yana da cewa an tsananta. Saboda haka wannan ita ce ɗabi'a ta shari'ar musulunci. Wannan kuma shi ne abin da a'immatul islam suka fahimta, kamar yadda Ibn Taymiyyah ce fa hadha fahmu a'immatul islam. Wannan shine fahimtar limaman musulunci, cewa aina hadha min qawli man qala innahu kallafahum ma la yutiqunahu albatta wala qudrata lahum alayhi. Kaga wannan ya rushe maganar wanda suke cewa Allah yana kallafa wa rai abin da ba za ta iya ba. Allah baya yin wannan, baya kallafa wa rai abin da ba ta da iko akan aikata shi. Saboda haka dukkan wani abin da yake mutum ba zai iya yin shi ba, to wajabcin sa ya sauka da kansa, shine la wajiba ma al-ajz. Duk abin da ba za a iya yi ba, to wajibcin ya sauka da kan mutum, shine ma'anar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lokaci yayi, insha Allah a karatu na gaba za mu ƙara bayani akan wannan gaba ta la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi na kuskure ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La balagal majhud, haka Sufyan ibn Uyayna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.